Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 5 na shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda muka saba, mukan haɗu a wannan rana don yin karatu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Riyadus Salihin, wallafar Abu Zakariya Yahaya ibn Sharaf An-Nawawi, wanda ya rasu shekara na da 676 bayan hijira. Muna jaddada masa addu'a, Allah madaukakin sarki ya masa sakamako na alkhairi. A yau ne muka dawo hutu da muka tahi na azumi da kuma sallah, wanda dama kamar yadda aka saba, duk lokacin da azumi ya tunkaro ko ya zo, to akan tsaye da dukkanin karatuttuka, galiban sai a duƙufa akan karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma hakan aka yi. Yau Allah ya mana dawowa don ci gaba da wannan karatu. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya taimaka mana, ya kama mana, ya mana jagoranci a cikin wannan aiki da muke yi. Kafin mu tai hutu, mun je ƙarshen babu fadlin zuhudi fi dunya wal hasu ala taqallul minha wa fadl al faqr, babi da ke magana akan falalar zuhudu, zuhudu ko in ce gudun duniya, wal hasu ala taqallul minha, da kuma kwadaitar da musulmi kan ya karanta wannan duniya, wa fadlil faqri, da kuma falalar talauci. Shi babin da muka karanta, hadisan da suka zo da ayoyi sun yi bayani da sharhi akan wannan babi da malam ya kulla har zuwa ƙarshen shi da muka yi, wanda ƙarshen babin shine hadisi na 490 daidai. A yau za mu tashi sabon babi, duk da ina tsammanin mun ɗan ware karatu a satin ƙarshe da muka tsaya. To sai satin da za mu dawo mu ci gaba, sai mu samu damar dawowa ba saboda wasu dalilai, sai muka ta hutu na azumi. Da haka a yau za mu tashi sabon babi ne, shine babu fadlul ju'i wa khushunatul aishi wal iktisari ala al qalil min al ma'kul wal mashrub wal malbus wa ghayriha aw wa ghayrihima min huzuz an nafsi wa tarki shahawat. Babun mu da za mu tashi a yau shine babu fadlul ju'i, babun falalar yunwa, wa khushunatul aish, da kuma kaushi ko tsaurin rayuwa. To rayuwa mai tsauri shine khushunatul aish, wal iktisari ala alqalil, da kuma takaituwa akan abu dan kadan. Wala'allan ila baka samu mai yawa ba, sai ka takaitu ka hakura akan abu dan kadan. Min al-ma'qul, na abinci, abin da zaka samu na abinci baka samu da yawa ba, sai ka takaita. Wal mashrub, da kuma abin sha, wal malbus, da tufafi, suturar da zaka sa. Wa ghairihima, wannan wa ghairihima ne wurin ku ko wa ghairiha? Wa ghairiha ne ko? To wa ghairiha, na ga wata nuska mai wa ghairihima, ni ma ta wa ghairiha ce. Wa ghairiha min huzuzun nafs, da wani waɗannan ababe da malam ya lissaho, min huzuzun nafs, na wani kaso da rai yake buƙata, wa tarki shahawat, da kuma barin ko karanta sha'auce-sha'auce na rayuwar duniya. Wannan Babi da malam ya ƙulla, sharhin shi zai biyo baya na ayoyi da malam zai kawo da hadisai da malam zai kawo ƙarƙashin wannan babu. Amma a taƙaice, kamar babin da muka baro yana magana kan gudun duniya, za ku ga sai yana da alaƙa da juna. Nan kawai malam sai ya ce wato falalar yunwa. To amma yunwan nan ba ana nihin kawai zan ci abinci ba sai in ƙi cin abinci in ta jin yunwa akwai falala, ba shi ake nihi ba. A ban samu abin da zan ci ba ne sai na ji yunwa, sai dai haƙuri da wannan yunwa saboda ban samu ba, shi ake magana. Ba ana nihin ba kawai yana da abin da zan ci in ƙi ci in ta jin yunwa, ba shi ake nihi ba. Malamai sun yi shari'a kan wannan. Sannan kuma sai khushunatul aish, to rayuwa da mutum zai samu kanshi mai tsauri, wanda a yau sai wanda Allah ya fitas irin wannan yanayin da muke ciki. A gaskiya ana cikin rayuwa mai tsauri, domin wani tsakani ga Allah bai san abincin shi ya ƙare ba, to amma za ka ga wani abincin shi ya ƙare kat, kana ya samu wani ya samu. Wani baya awo kullum, amma yanzu duk kullum ɗin yake awo. Kun ga rayuwa yake mai tsauri. To wannan rayuwar da za a yi, ka iya juriya, baka zama mai kuka ba kowane lokaci, shine malam yake ni wato tana da falala. Domin Allah ta yi wa nabalukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Shi Allah sai ya jarrabe ku da abin da yake alkhairi ne ko abin da yake sharri, ma'ana abin da kake so da abin da baka so, zaka gamu da wannan jarabawa ce. Wal iktisari alal qalil, da kuma takaituwa akan dan abu dan kadan, ba dan ya ishe ka ba, sai ka takaitu ka yi haƙuri da shi na abinci ko abin sha ko sutura. Kaga wani yana da akwatai na kaya, wani kuma 'yan kayan shi ba su wuce ƙwara biyar ba ko ƙwara shida ko sun yawa 10, wani ma ƙwara biyu ke gare ko uku. Amma wani in ya sa wata suturai, za ga kamun ya wayo wata sutura ma sai a yi wata ko ma a yi. To kaga wani kuma 'yan kaɗan ke gare shi. To wannan duk shi ake ne da waninsu, wanda malamai suka ce wani waɗannan ababen wanda ba a kawo ba. Kun ga nan malam ya kawo al-ma'kul wal mashrub wal malmus, akwai kuma wasu abubuwa sai ya ce wa gairiha, da wasunsu, min huzuzun nafs, na abin da rai yake buƙata. Cikin abin da rai yake buƙata akwai inda zaka shiga. Wani gidan shi dan kukuntacce ne, wani ma gidan haya yake, ko wani nashi ne gidan amma dan kukuntacce ne, ba wanda yake so ba. Kaga shi ma nan wurin ai yana cikin wata rayuwa wadda ba nan shi haka yake so amma ya haƙura. Wani ma bai da gidan ko abin hawa, wani abin hawan nashi ya tsufa haka yake ta fama da shi. Wani kuma sabo ke gare fil, wani ma ba ɗaya ke gare ba, yana da motoci masu yawa. Wani kuma bai da motocin da yawa, a 'yan motar shi ɗaya tsohuwa, wani kuma ɗan mashin ɗin shi ɗaya tsoho, wani kuma ɗan keke ke gare shi, haka dai. To dukkanin wani abin da rai ke buƙata, kai ba ka da wadatacce, kana haƙuri da shi, to zai shiga cikin wagaira. Malam ya ce wa tarki shahawat, da kuma barin sha'auce sha'auce. Ana ko ka ce karanta sha'auce sha'auce, ta ƙalilu shahawat, ka karanta sha'auce sha'auce. Idan ya zama ba za ka iya bari ba duka, to sai ka karanta, ka ɗan rage. Wannan babin yana magana akan wanda ya yi haka kuma ya yi saboda Allah ya jarabce shi kuma ya haƙura ya mai da komi ga Allah, to akwai falala, ma'ana zai samu ladan wannan. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa khalafa min ba'di khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna gayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna al-janna wa la yuzlamuna shay'a.
Wannan aya tana cikin suratu Maryam. Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai aka maye masu da wasu mamaya a bayansu waɗanda adaa'us salati, suna tozarta sallah, wattaba'u shahawat, suna bin soye-soyen zuciyarsu. Fa sawfa yalqauna gayya, da sannu za mu sa su a cikin wuta wata ke da suna gayya. Illa man taba, sai fa wanda ya tuba a nan duniya kenan kamun ya mutu, wa amana, ya imani, wa amila salihan, sannan ya aiki na ƙwarai. Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a. Waɗannan su ne za a sanya a aljanna, kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai zalunce su ba da komai. Wannan aya, kamar yadda na ce, tana cikin suratu Maryam, ita ce ma aya ta 59 kamar yadda muka gani malam ya rubuta. To amma me ya kawo wannan magana, kuma me yasa malam ya kawo wannan magana a fiqhunsa? Ita wannan aya farko ta kawo, ta hakaito labaran annabawa ko hikaya ta annabawan Allah. Farko ta fara da Maryam, wazkur fil kitabi Maryam, ta ba da labarin wato Maryam da kuma abin da ya faru da ita na haihuwar Annabi Isa tun daga farko har zuwa ƙarshe a taƙaice. Daga nan ta kaito wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Ka ambata musu labarin Annabi Ibrahim, lalle shi ya kasance mutum ne mai gaskiya kuma annabin Allah ne. Sannan kuma Allah ya ce wazkur fil kitabi Musa, ambata musu labarin Annabi Musa, innahu kana mukhlisan, ya kasance shi mutum ne wanda yake da ikhlasi, wa kana nabiyyan rasula, kuma ya kasance annabin Allah ne, manzon Allah ne. Sannan kuma Allah ya kawo hikayar Annabi Isma'il, ya ce shi ma wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana nabiyyar rasula, shi ma ya kasance wanda yake mai gaskiyar alƙawari, kuma shi ma annabin Allah ne kuma manzon Allah ne. Kaga bayan annabawa da Allah madaukakin sarki ya kawo labarinsu sun kasance suna kaza, da Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub, duk Allah ya kawo labarinsu. To bayan waɗannan labarin da Allah ya kawo na waɗannan annabawan Allah da yadda ya kasance sun yi tsaye akan bautar Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ula'ikan lazina an'ama Allahu alaihim, waɗannan su ne waɗanda Allah ya yi musu ni'ima. Kamar yadda muke ambatawa, ni'imar Allah ta ƙarshe shine Allah ya baka annabci ko manzanci, shine babban ni'ima ta ƙarshe. To Allah ya ce waɗannan su ne Allah ya cika ma ni'imarsa. Minan nabiyina, na daga annabawan Allah da aka ambata, min zurriyyati Adam, cikin zuri'ar Annabi Adam. Domin duk annabawan nan suna cikin zuri'ar Annabi Adam. Wa mimman amalna ma'nu, kuma suna cikin wato waɗanda aka ɗauka cikin zuri'ar Annabi Nuhu. Kun san shi Annabi Nuhu shine baban al'ummar duniya na biyu. Lokacin da aka yi ruwan tufa da dukkanin mutanen duniya kaf wannan ruwa ya cinye su, in baccin waɗannan waɗanda suka bi Annabi Nuhu da Annabi Nuhu. To shi ne sai ya zama da cewa su kuma mutanen da suka ci gaba da yaɗuwa bayan Annabi Adam su ne mutanen Annabi Nuhu da Annabi Nuhu. To shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya ce wa min man hamalna ma'a Nuhu, da kuma cikin waɗanda Allah madaukakin sarki ya sa aka ɗauka a cikin jirgin ruwan nan tare da Annabi Nuhu alaihi salam. Min zuriyati Ibrahim, daga kuma cikin zuriyar Annabi Ibrahim, wa Isra'il, da kuma zuriyar Annabi Yaqub shine Isra'il. Wa mimman hadaina wajtabaina, da kuma cikin waɗanda muka shirya da su sannan muka zaɓo su cikin al'ummar duniya. Allah ya ce idza tutla alaihim ayatul Rahman, Idan aka karanta musu ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, kharru sujjadan wa bukiya, sai su faɗi suna masu sujjada suna kuka saboda abin da suka ji na ayoyin Allah. To kun ga waɗannan annabawan Allah ne, manzannin Allah ne, salihan bayi da Allah ya kawo hikayarsu. To sai Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun. To daga nan kuma sai bayan waɗannan mutanen ƙwarai da annabawan Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya maye masu da wasu jama'a, wasu mamaya waɗanda adaa'us salati, suke tozarta sallah, wattaba'u shahawat, sannan suke bin soyayyen zuciyarsu. Fa sawfa yalqawna gayya, da sannu Allah Maɗaukakin sarki zai sa su a cikin wata wuta da ake ce magayya. Sai Allah ya ce illa man taba minhum, sai wanda ya tuba daga cikinsu, wa amana, ya kyautata imaninsa, wa amila salihan, sannan ya aiki na ƙwarai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa ulaika yadkhuluna janna, to waɗannan su ne waɗanda zai su aljanna, wala yuzlamuna shay'a, Allah ba zai zalunce su ba da komai. A nan wurin malam yana magana akan falala ta ƙin bin son zuciya. Kun ga a nan su waɗanda suka bi son zuciyarsu, idan sun dawo sun tuba, sun yi imani, sun yi aiki na ƙwarai, to Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da su aljanna, ba zai zalunce su da komai ba. Idan ka yi aiki mara kyau a baya sai kuma ka dawo ka gyara, to insha Allah Allah Maɗaukakin sarki zai amshi tubarka. Kun ga wannan ai falala ce kenan. In ka yi bin son zuciya, in dai baka mutu da wannan bin son zuciya ɗin ba, to wannan zai zame maka rahama a gobe alkiyama. Shi yasa Allah madaukakin sarki a wata aya yake cewa wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa. Kaga waɗanda suka ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsu, suka hana bin kansu son bin zuciyarsu. Kaga kenan idan baka bi son ranka ba, sai Allah ya ce fa innal jannata hiya al-ma'wa, to aljanna ita ce makoma. Kaga wannan falala ce, wanda bai bi son zuciya ba to zai samu falala ta Allah madaukakin sarki masa tagomaci da samun aljanna. Allah ka samu dace. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qaruna innahu ladhu hazzin azim. Wa qala allazina utul ilma waylakum thawabullahi khairun liman amana wa amila salihan. Fa kharaja ala qaumihi, Allah ya ce sai ya fita zuwa ga al'ummarsa ko zuwa ga mutanensa, fi zinatihi, a cikin ƙawarsa, a cikin ado. Qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya, sai waɗanda suke guri ko suke nihin rayuwar duniya suke so, suke cewa ya laita lana, kai can mu, kai can wannan rayuwa tamu, ma'ana mun zo rakiya ne, mithla ma utiya Qarun, ina ma Allah ya ba mu abin da ya ba annabi ya ba Qaruna, afwan, ina ma Allah ya ba mu abin da ya ba Qaruna, innahu ladhu hazzun azim, lalle shi yana da rabo mai girma. Wa qala allazina utul ilma, to sai waɗanda suke ma'abuta ilimi, masu ilimi a cikin jama'ar Annabi Musa, da su kun san Qaruna yana cikin mutanen Annabi Musa. To nan gama garin mutane ne lokacin da Qaruna ya hito cikin ado da kwalliya. Kun ga idan mai kuɗi ya shigo cikin wata katuwar mota, sai ka ji gama garin mutane na cewa kai, irin wannan kamar guda 10 Allah. Kaga su ma suna son irin abin da aka bashi. Kai Allah ka babu irin wannan. Ma'ana kana son wannan dukiyar yadda aka ba wancan, kai ma kana son a baka. To amma masu ilimi suke cewa kai can, suka ce thawabul lahi khairul liman amana wa amila salihan. Sai ai lada da Allah yake da ita ta wurin shi ta fi alkhairi ga waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki da ƙwarai. Ma'ana ba wancan ƙawar ba da wancan adam da burgewa da kashe tsara Ba shi ba ne Allah madaukakin sarki yake so. Ladan da zaka samu sakamakon imani da aiki na ƙwarai shi ya fi alkhairi. Ba wancan adam ba da za a gwada ma duniya a burge. A wajen hadisin manzo Allah ya ce ta isa abdul didar ta yi da amsar khamil. Kun ga Allah madaukakin sarki na cewa, manzo Allah na cewa bawan dinar ya tabe, bawan riga ya tabe. Mana wanda shi kawai tunaninsa riga, tunaninsa ina zai samu kwandala, ba wai bayan ya samu kwandala ba kuma ya je nemi ilimi. To kun san shi ƙaruna taskar kuɗinsa, a shi makullan da ke ɗaukar taskokinsa, sto-sto ɗinsa da kayayyakinsa ke ciki kadai, aka ce sama da raƙumi 40 da wani abu ke ɗaukar wannan. To in aka ce makullai kadai, to da Allah su kayan da ke cikin sto ɗin su kuma raƙumi nawa zai ɗauke su? Kamar yanzu ka ce tirela nawa za ta ɗauki kayan, ko jirgi nawa zai ɗauke su? To amma shin wannan shi ne abin da ya kamata bawa ya yi gurin samu a wurin Allah, ko kuwa imani da aiki na gari? To kun ga kenan shi imani da aiki na ƙwarai shi ne mafifici a wurin Allah. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi imani, ya ba shi aiki na ƙwarai, to wannan shi Allah ya ba babban kyauta, kuma kyauta mafi alkhairi. Ba wai kuɗi ba, wannan rayuwar duniya kuɗi kaɗai, tsuran kuɗi su kaɗai ba su da amfani ga bawa a gobe da kiyama. Amma in akwai kuɗin kuma akwai imani da aiki na ƙwarai, wannan alhamdulillah, nurin ala nurin ke. Amma tsuran kuɗi kaɗai to suna sa girman kai. Kuɗi su kaɗai suna sa girman kai. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya kaito mana wannan, wanda yake nuna kuɗi suna sa girman kai. Idan mutum na da tsuran kuɗi kaɗai, babu ilimi na addini, to suna sa girman kai. Allah ce kalla innal insana la yatagha. Saurara ku ji, shi waɗan adam, shi mutum akwai ɗagawa wurin shi, akwai takama. To kamar ka tambaya ka ce me yasa ake wani takamar? Allah ya ce an ra'ahu stagana, saboda ya ga yana da wadata ta kuɗi. Saboda yana da kuɗi zai riƙa takama. Kuma za ka ga galibin mai ko sabuwar riga kai sai ka gana takama. To ka ina kuma ga mai kuɗin da yawa? Kaga kenan kuɗi suna sa girman kai, sai 'yan kaɗan waɗanda Allah ya tsare. Don haka dai wannan yana nuna cewa abin da ya sa malam ya kawo wannan ayar, kun ga ya kawo takaituwa a kaɗan. Wanda yake da yawa ko a gobe kiyama ya samun shi zai daɗe. Mai dukiya da yawa to kuma za a daɗe ana mai hisabi. To kai da baka da kokobo, ai samun ka bai daɗewa. Da ba baka da kokobo, in dai hisabi ta wurin maganar dukiya ce baka da su. To kuma hisabi mene ne za a ba da yawa? Amma wanda ke da dukiya da ba bai san iyakarta ba, a ce motar Kano bai sani ba, to kaga wanda ai shi ke da hisabi da yawa. Wanda ya ci da yawa nan duniya, to kuma za a tsare shi lokaci mai yawa a gobe da kiyama ya bayanin abin da ya ci. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Thumma la tus'alunna, Allah ce sannan kuma wallahi sai an tambaye su yawma idhin, a wannan rana, 'anil na'im, akan ni'imar da Allah ya musu a nan duniya. Duk ni'imar da Allah ya maka ta nan duniya, abinci ne mai daɗi ka ci, sutura ce mai kyau ka sa, gida ne mai kyau ka shiga, mota ce, duk ni'imar da ka sani a gobe da kiyama sai ka ba da ba'as, sai ka ba da bayani yadda wannan ni'imar ta ya ka same ta kuma ta ya ka kai tasarrufinta. Duk da wannan tambaya tana da sauƙi ga waɗanda Allah ya sauƙa mawa. Ma'ana idan Allah ya sa ta halal ka samu, ta halal ka kashe, to da sauƙi. Matsalar da a samu One one, kila ta halal ka samu kuma ka ciyar ta haram, ko ta haram ka samu ka ciyar ta halal, kaga nan dai akwai yan matsala. To ina kuma ga ce dama ta haram kuma ta zo kuma ta haram ta koma, kaga nan matsala ce Musa matsala. Da haka duk ni'imar da bawa ya samu a duniya, kai hatta ni'imar lahiya, sai Allah ya tambaye ka wannan ni'imar me kai ma Allah da ita. Allah baka lafiya, ya baka idanu, wani bai da idanu yana gani duka, wani bai da ƙafafu yana zuwa inda za a yi duka, wani bai da kunnen da yake jin maganganu. To kai duk Allah baka wannan, to wani aiki kai godiya akan ni'imar da Allah ya maka? Kuma kaga da ba manzon Allah ya ce bawa sai an tambaye shi rayuwar shi kaf, ba zai gushe ba akan a wurin sirati sai an mai tambaya guda biyar. A tambaye shi iliminsa, a tambaye shi ƙuruciyarsa. Kaga ƙuruciyarka ita ce ta yi kowace haɗari. Daga shekara 15 abin da ya kai har shekara 40, wasu malamai suka ce har 45, wasu kuma suka ce 40 shine ƙuruciya. To sai Allah ya tambaye ka nan. To ba nan kadai za a tambaye ka ba, za a tambaye ka sauran ba, amma shi wannan tambaya ce ta musamman. Dan lokacin kake da kazar-kazar da ƙarfi da za ka iya aiwatar da ibada yadda ya kamata. Dan duk wanda ya rasa yin abin da ya kamata cikin wannan lokacin 15 zuwa 40, to da wuya kuma yayi wani abin da a zo a gani a yi wa'annan shekarun da suka ba da baya. Sai dai a lallaba kawai, tunda yanzu an shiga gangara. Ko shekara 100 za ka yi, in dai ka kai 40 cikin gangara kake. Saboda ai wanda za ka kai su ne daddahe. Wani ba Allah ya rubuta mai zai shekara 100 duniya, amma sai Allah ya rubuta mai zai yi shekara 80 yana tahiya, 20 kuma kwance zai yi ta. Kun gana samun haka ko? Ka ji an cewa da wallahi jiya yake, shekarar shi 20 yana jiya, tahiyar ta ƙare kuma rayuwa bata ƙare ba. Kun ga dai an yi rayuwa cikin rigima. Ka rayuwa ana abin nan, amma dai ba daɗi. To da haka shekarun kaɗan mai albarka ma ta yi mai yawa ma ba daɗi. Manzon Allah ya ce khairun nasi man tsala umruhu wa hasuna amalu. Mafi alkhairin mutane shine wanda rayuwarsa ta tsawo kuma aikinsa na alkhairi, kuma ya kyautata aikinsa cikin wannan rayuwa. Wa sharrun nasi man tsala umruhu wa sa'a amalu. Mafi sharrin mutane kuma shine wanda rayuwarsa ta tsawo kuma ya muna da aikinsa. Ga ya shekaru matsatsa amma kuma ba aikin kirki. Da haka yana da kyau mu taka tsantsan cikin ayyukan da muke, sai Allah ya tambaye musu. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu, ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata, duk wanda yake son mai gaugawa ita ce duniya, ajjalna lahu, muna iya gaggauta mashi, muna iya bashi mai gaggawa shi ba ma na sha'u abin da muka so. Kila kuɗi yake son yayi, shi dai kuɗi kuɗi kuɗi, to sai Allah ya bashi wanda ba su wuce takaici. Shi dai yayi kuɗi, yayi mota, sai Allah ya sa yayi mota, ko mota ta bashi matsala, kullum yana gareji. Kaga dai sunan shi mai mota, amma dai kuma kullum yana gareji. Ka gani gashi da bakin mai, takalmin shi gudu gudu, abin da yana da mota. Tashi da sai masu mota za a sa shi ciki, amma dai shi ya sha wuya, ta sha wuya. Kaga wannan mota ai suna ce. To kaga shi kanshi abin da kake so din na duniya, sai abin da Allah ya so zai baka. Shi yasa Allah ya ce man kana yuridu ajilata ajjalna lahu ya wanda yake son mai gaugawa duniya, sai mu gaggauta mai, sai mu bashi ita. Amma shi ma da sha'u liman nuridu, sai mu bashi abin da muka so ga wanda muka ga dama, abin da muka ga dama. Ai kila ma son duniyar da yawa ne, to sai mu ba da abin da muka so, su ma mu zaɓi wanda muka ga dama mu ba. To amma kuma daga ƙarshe idan mutum ya ta fanka ba, sun maja'alna lahu jahannama, sai mu sanya mashi ita wannan jahannama, ita ce yaslaha, ita ce zai shiga daga ƙarshe, saboda ya ɓata duniyarsa akan Ya ɓata rayuwarsa akan duniya. A sanya shi mazmuman madhura, ya zama abin zargi, abin tunkuɗawa cikin wannan. Zai zargi kanshi lokacin da ya shiga, zai zargi kanshi. Kun san su 'yan wuta idan sun shiga za a zargi abokansu, su zargi waɗanda suka yi tarayya, kuma su zargi kawunansu, duka suna za su yi wannan. To kaga a taƙaice dai ita rayuwar duniya idan mutum ya biye mata, to sai ya zama ya zargi kanshi a gobe alkiyama, sannan kuma wannan zargin ba zai mai amfani ba, nadama ce da ba ta da amfani. Allah shi kiyaye. Amma dai ana kawowa ne ala sabilil misal, dan ya buga misali akan wani janibi da ake magana. Kun ga wanda ya doshi duniya duniya, to shikenan Allah so sai ba shi duniya, Allah so ko ba zai ba shi ba, ya ta shan wahala haka nan ya koma ya bi ba da yake. To malam ya ce ina ga za mu karanta ko da hadisi ɗaya saboda lokaci. Aka ce wa an Aisha ta radiyallahu anha qalat ma shaba'a ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min khubz sha'irin yawmayn mutatabi'aini hatta qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alaihi. Fi riwayatin ma shaba'a ali Muhammadin منذ قدم المدينة من طعام البر ثلاث ليال تباعا حتى قبض. Wannan hadisi an karɓo shi daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ba shaba ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wato iyalan gidan manzon Allah, ko ka ce 'yan gidan manzon Allah, don wannan ali Muhammadin ba waɗannan alayen ba alul baita ake nihi na hakikanin ba, ana nihin 'yan gidan nan ake nihi yanzu, 'yan gidan waɗanda ke zaune a cikin gidan. Aisha ta ce 'yan gidan manzan Allah, iyalan shi, ba su taɓa ƙoshi ba su cika cikinsu tab min khubz sha'ir, na wata waina ta sha'ir, wata waina da ake ta sha'ir, yawmaini mutatabi'ain, a kwanaki biyu a jere, yau su ci su ƙoshi, gobe ba su ci su ƙoshi, hatta qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har aka karɓi ran manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, ba shaba ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, iyalan gidan manzon Allah ba su taba koshi ba suka cika cikin su tab munzu qadimal madinata, tun lokacin da suka zo Madina, suka hijira suka koma Madina, min ta'amil burri, na wani abinci na wata ƙwaya, to ƙwaya ba kowace iri ke na sha'ir ɗin ne, gero ne, dawa ce, masara, ko ba wani irin dai wata ƙwaya ce. Thalasa layalin tiba'an, kwanaki uku a jere, hatta qubida, har aka ɗauki ran manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi. Wannan hadisin malam ya buɗe shi ne saboda yadda ya buɗe babu, ya ce fadlul ju'i, falalar yunwa ko shine farkon babu. To kun ga a nan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa, Aisha ta ce ba su taɓa cika cikinsu ba suka koshi tab tun daga lokacin da suka hijira suka dawo Madina, kwanaki uku jere. Wasu malamai sun ce wancan khubzu sha'irin wato wani abinci ne da Larabawa ke yi, wato mai kima. Kamar yanzu me za mu ce kenan? Ba dai za a ce tuwo ba, a waina tana cikin wani abinci wanda yake mai kima ta sama. A yi waina ba ta ciki ko eh shawarma wani ma san shi, ai ni ba ma san shi ba. Sai dai shinkafa yawa da wake ko da miya, eh, da nama.
Kaga wannan ai su ne za ka ga ba kowa zai ci ba a jere kwana 2. Kila yana albashi da da aka yi albashi ya ci koko sai dai da ke sama. To kaga wannan shine za mu ce mu a wurinmu nan a ce a ci shinkawa da wake da mai nama ko da miya da nama kwana 3 a jere ko kwana 2 a jere, ba kowa zai samu wannan ba. Wala Allah kila in ka samu shinkawa kila ba lalle ba ne ka same ta da miya kuma da nama a kwanaki 3 jere. Wannan kaga ba kowa zai samu wannan gaskiya. To kaga wasu malamai suka ce wani abinci ne wanda shi sha'ir, waina ta sha'ir, wani abinci ne mai kima babba, yasa ba a taba cin shi ba a jere kwana 3 gidan manzo Allah aka ci aka koshi. Wannan ba ya nuna cewa wai ba a ci a koshi, irin wannan nau'in abincin dai ba a cika ci a koshi ba. Kuma tun da suka zo Madina shekarar su 10, amma kaga ba a taba cin irin wannan nau'in abincin ba a koshi. Kaga kenan rashin cin wannan abincin bai nuna rashin falalarka. Shi musulmi ya gane cewa ba kaskanci ba ne ba idan ya zauna cikin talauci ko wani abu kamancin wannan. Matuƙar yana da imani da ayyuka na ƙwarai to bai cikin kaskanci, ba cikin kaskanci. To kun ga a nan wurin iyalan gidan manzon Allah sukan kwana da yunwa wani lokaci ba su suka koshi ba. Allah kawai ba zai bar manzon Allah da iyalansa ba cikin kaskanci. Idan da yunwa ko rashi ko talauci kaskanci ne, manzon Allah bai bari cikin wannan yanayin. Da sai Allah ya sa manzon Allah ya kowa kuɗi a duniya. Amma wannan kuɗi a duniya ba su ba ne ɗaukaka a wurin Allah. A idan mutane kam da an ce kai kana da kuɗi kamar mangal mu a nan ko kamar Dangote, to gaskiya kana da wata daraja babba, za a rage ma wuri. Yanzu ko ba ce aka yi kai manajan Dangote ne, manaja na wani sashi, manajan wani sashi, ai gaskiya kana da wadata babba, babban mutum ne, kuma kana da hanyar za ka taimaki mutane. To wannan ya yi a ce ga wani nan ya haddace izu 60, da an ce mutane kai wani ce haddace izu 60, ba su ganin ba girman shi kamar mai kuɗi. Su mutane sun yi gane abin da yake zahiri, ya alamu da zahirin min alhayatin duniya. Ya zo cikin jib katuwa, to za a rage mai wuri. Amma wannan mai izu 60 ma ai ba ma wanda ya san da shi. Shi dai yana da falalar shi can wurin Allah, amma dai mutane ba su ganin falala ta. Yasa kuke ganin wani girman karatunka ko girman rawaninka, su mutane ba shi suke kallo, ko su manyan mutane ba su ganin wannan. Ko da kuke ganin ana taro da limamai, shi limami iyakar shi na wani malami na ce musu, shi liman iyakar shi buɗewa da rihewa. Wallahi na shiga wata wala a buɗe mu taro da addu'a. To shi kenan, aya Allah, to a rihe mu taro da addu'a, shi kenan an gama. Shi ana ganin liman ko malami bai da ta cewa cikin abin da za a tattauna, ko ba da zai yi magana ba ba ta da muhimmanci. To kun ga mutane sun yi ganin abin da suke gani na rayuwar duniya, sun yi ganin girman shi. Da haka dai a taƙaice wanda yana nuna manzon Allah ya rayu a cikin yanayi ba wai wata wadata ke gare shi ba. Manzon Allah bai da wadata ta sama, shi ko da ya samu wadata manzon Allah bai zama da ita. Mun baro hadisin da manzon Allah ce da zai mallaki kwatankwacin zinari dutsen Uhud, to da ba zai yadda ya kwana 3 da shi bai na wurin shi. Kaga shi manzon Allah bai zaunawa da wannan wadatar wurin shi, sai ya raba ta ga buƙata. Kun ga sabanin gama garin mutane. Da haka shi manzon Allah ba wai talaka ba ne haka talaka. Manzon Allah yana da wadata kuma shi ba wadaci ba ne. Idan wadata ta zo manzon Allah, shi bai zama da ita sai ya ba wanda yake da buƙata. Daga kuma zai iya fita aka ji kuma bai da wadata. Za mu karanta hadisan da za mu karanta nan gaba, za mu ƙara jin shari da bayani na yanayi da manzon Allah ya rayu a rayuwarsa, kuma 'yan gidansa yadda suka rayu. Duk wanda yana babu hoton yadda musulmi ya kamata ya kalli rayuwa ta. Sannan kada musulmi ya damu in ya shiga cikin wani hali na tasko, Ko rashi ko talauci, kada ya damu, kada ya ɗauka Allah baya son shi dan ya sa shi cikin wannan halin. Duk wanda ana kawo waɗannan hadisan ne don zama lallashi ga sauran musulmi a yau waɗanda za su yi rayuwa makamanciyar irin waccan rayuwar da ake haskowa. Idan kila da ba haskowa ba, sai ka ɗauka cewa to kai wannan kawai rishi ko kuma rishin so ne da Allah ke ma. Shi yasa waɗanda ba musulmai ba, arna da muke rayuwa da su, sai ka ji mutum ya rataye kanshi, musamman inyamurai, su ne ba su imani da talauci. Shi inyamuri na ganin rayuwar shi ba ta da amfani in baya da kokon. Da yawa waɗanda za ga sun rataye kansu, za ga inyamurai ne, saboda ba su da ilimi na addini. Wani duk wanda yake da ilimin addinin musulunci ko kuma musulmi ne, ba zai kashe kanshi ba saboda yana talauci, bal ba bai ganin shi a matsayin wani kaskanci, saboda yadda yake ganin rayuwar manzon Allah da rayuwar sahabbai irin suka rayu, kuma su ne khairul quruni, su ne afdalul khalq. To kun ga idan dai Allah ya fi son manzon Allah duk cikin halittar da yi, amma kuma Allah bai bashi wadatar da yi kowa wadatar kuɗi ba a duniya. To kun ga wannan yana nuna mu cewa ashe ita wadata ta kuɗi ba ita ke nuna fifiko ba a cikin al'umma. Wanda Allah ya ba imani da aiki na ƙwarai, wannan shi ke nuna fifiko. Tunda manzon Allah ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wanda Allah yake son shi da alkhairi, sai Allah ya ba shi fahimtar addini, ya zama yana son addini, yana bin addini, yana addini, shi addini shine gaban shi. Shine ke masallaci wurin wa'azi, da an kira sallah ya sallah, ko ya kira sallah, ko ya sallah, ko wurin wa'azi, dukkanin abin da yake harka addini ne za ka shi ya dame shi. To wannan shi ke nuna soyayyar Allah ga wannan bawa. Amma dan Allah ya maida ka dan wata wurin kuɗi, Allah ya maida ka dan ƙaruna wurin kuɗi, wanda Allah bai ganin bai nuna yana son ka. To ai kun ga dan ƙaruna ƙarshe ya halaka, da shi da kuɗin nashi duka Allah ya damar da su. To kun ga wannan bai nuna soyayya. Amma kuma ga kuma talakawa su Bilal sun rayu kamar da muka ji a cikin hadisan da suka gabata, su Khabbab ibn al-Aratti, dukkan wannan talakawa ne. Su Ammar ibn Yasir talakawa ne waɗannan suka rayu su da komi. To amma kuma suna aljanna a yau. Su kuma waɗancan manya-manyan masu kuɗin suka rayu a musulunci, su kuma suna wuta. To Allah ya tsare mana imanin. Ina ganin nan ya kamata mu dakata insha Allah ta'ala. Idan mun dawo sati mai zuwa insha Allah sai mu tashi hadisi na 492, 492 insha Allah cikin wannan babi mai albarka. Eh, to 491 ne ko? Ni nau da biyu ne, to da ɗaya mun karanta, ni a wuri na mun karanta da ɗaya kenan, ko da 90 da 90 aka karanta ko? Ni da 90 da ni da 91 na karanta, zan tashi na da biyu, amma ba matsala, za mu haɗe a wani wuri insha Allah. Allah ya mana dacewa. Abinda muka karanta daidai, Allah Maɗaukakin sarki ba mu da shi. Wanda muka tuntube ko kuskure, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Muna addu'a ga a ɗaure-ɗauren auren da aka yi a jiya da yau. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikinsu, Allah ya ba su zuriya tayyiba. Sannan kuma muna addu'a ga 'yan uwanmu da suke fama da tashe-tashen hankula a wurarensu, Allah ya kai musu zaman lafiya. Muna roƙon Allah yanayin da muke ciki kuma na takura da tsanani na rayuwa, Allah ya kawo mana sauƙi. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, ko kuma Allah ya ƙara mana ita don aiki da ita wurin yin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Muna addu'a ga iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu da rahama. Waɗanda suke da rai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya shirye da su tafarki madaidaici. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.